Wannan ita ce dalilin da 'yan Nijar suke zagin Dauda Kahutu Rarara. Bari ku ji da kunnuwanku abin da Dauda Kahutu Rarara ya faɗa a kan ƙasar Nijar. Saboda haka, don Allah kar ka yanke hukunci, ka tsaya kalli wannan bidiyo har zuwa ƙarshe kafin ka ce wani abu a kansa.
Ba zaman lafiyar Najeriya illa ce me aka ce zaman lafiya da Faransa, ke ƙawance da Faransa. Duk ƙasashen da suka zagaye mu, guda ɗaya ce ba Faransa gari ba. Duk wanda ya fi ka sanin kanka ma. Ka gani? Sai ka mu babban matsalar Faransa ce. Matsalar mu ɗin nan, idan Faransa muka kulla ƙawance da ita, duk da inda za a zalunce mu, za mu iya cewa ta dakatar mana daga yau ɗin nan, ko kuma me aka ce na ba wa me aka ce na ba shi kwana 20.
Shikenan.
Na ba wa Tani kwana 20 ya dawo da Bazoum, ya bashi mulkin shi, ya bada haƙuri, ko kuma ya sa ran da za a yi zaɓe, in siyasa zai shiga siyasa. In ko ba haka ba, aka kwana 20 ko sakan ba zan ƙara ba, zan fara waƙoƙi. Muddin na fara waƙoƙi, sai na fito da komai dalla dalla, yadda duk wani ɗan Nijar mai jin Hausa zai fahimci menene ma wannan. Kuma wannan wa'adi da na bayan na kwana 20, idan bai ba kai ya gani, na rantsa da Allah sai na waƙa tara.
Waƙa tara.
Waƙa tara a jere wallahi. Duk sati biyu yana waƙa. Amma dai babu wani abu dai a dan wannan dai a ɗan shekarun nan 15 ko 20 wanda ya kunna mu wuta kamar tashin hankali. Na kwana ban aka ban taɓa kwanciya na yi awa ɗaya inda ba ya ce hannuna ba, kai minti 5 ban taɓa ban bacci ba. Ina kwanciya bacci zan yi. Duk wanda na tashi kawai na tashi, in abin da ya zo za a yi, ba ruwa na da gwamnati. Amma dai wannan abin ya hana ni bacci mai aikata wajen wuni da kwana. Ba wanda ya kare Buhari kamar ni, ko dan shi ne na cikin shi, ko matar shi, ko wani makusancin shi, babu wani wanda ya ɗauki wutar da ya ɗauka akan Buhari. Duk wanda ya haika Buhari, ko shi Buhari na fi shi baka shi gudunmuwa. Ko shi Buhari ai mai aikata, ko shi Buhari ka gani gudunmuwar da na bayar, rayuwa ta na bayar gaba ɗaya.
To, dawo siyasar jihar Kano. Ka yi waƙoƙi da suka yi tasiri ga mutanen jihar Kano ta fuskar zaɓe da sauran abubuwa masu kama da wannan. Amma me yasa tafiyar ka da Kwankwasiya ta daɗi?